'Yan bindigan da suka sace tsohon Daraktan Janar na NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, sun nemi a biya kuɗin fansa na Naira miliyan 250 domin sako shi. Wani majiyi mai kusanci da iyalansa, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya tabbatar da cewa masu garkuwan sun tuntuɓi iyalan Tsiga tare da bayyana buƙatarsu. An bayyana cewa an sace tsohon Daraktan Janar na NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya ne tare da wasu mutane tara daga yankin da yake zaune. Rahotanni daga Weekend Trust sun nuna cewa lamarin ya faru da misalin ƙarfe 12 na dare a ranar Laraba, lokacin da fiye da 'yan bindiga 100 suka mamaye gidansa tare da yin awon gaba da shi. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori Ɗanja a jihar Katsina, Abdullahi Balarabe Dabai, ya shaidawa manema labarai cewa bayan da maharan suka kewaye gidan, suka fara fasa ƙofofi, hakan ya sa Janar Tsiga ya fito ya tambaye su abin da suke nema. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran duniyan. Kunnen kanawa taku ce.